To ko da dai daƙiƙai ne mu, ko da dai mu 'yan arewa jahilai ne, ko da mu 'yan arewa mahaukata ne, ba mu san abin da muke ba. To a wannan lokacin dai ya kamata mu san abin da muke yi. Ya kamata dai hankalin mai dawo jikinmu a wannan lokacin. Wannan yanzu fa ya nuna cewa gwamnatin ƙasar nan direct take yaƙan ba indirect ba. Saboda kullum 'yan ta'adda suna kashe mu, suna sace mu, sun hana mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Amma yanzu idan 'yan vigilante, wato 'yan gora, sun tashi za su ɗauki mataki, sai a sa ma'aikata sojojin sama su ɗauki bindiga, su ɗauki jirgi, su dinga harbe su, su dinga kashe 'yan uwanmu ba ji ba gani. Wato mu yanzu ba mu da hankali da za mu tashi mu fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu mu da muke da ƙarfin zuciya da muke fitowa mu gaya muku 'yan uwa, amma ku ba ku da ƙarfin zuciyar da za ku iya tunani ku iya ɗaukar mataki, ko kuma ku tashi ku ce yanzu wani ya sharing wannan bidiyon ma ya tura wani, saboda tsabar daƙiƙanci da jahilci ba zai yi ba, saboda yana ganin cewa wai shi in yayi sharing wai taimakawa zai yi. Mu da muke ɓata lokacin mu, mu hana kanmu kwanciyar hankali, sai mun yi bidiyon don mu tura, don mu wayar da kanku. Amma yan uwa, ku ba za ku gane ba. Yan arewacin Najeriya, muna gaya muku wannan abu ne kafin fa lokaci tattare ya ƙure mana baki ɗaya. Wallahi za a kai lokacin da directly ake yaƙan mu. Yanzu ma direct ake yaƙan mu, amma mu ne muke iya ganewa. Ku kun kasa gane cewa yaƙan mu ake yi. Kun kasa gane cewa gwamnatin ƙasar nan direct take yaƙan mu. Yanzu a ce 'yan ta'adda sun sace mutane 50, su kuma 'yan banga sun yi ƙungiya, sun haɗa kai, suna so su je su ceto su. A ce kuma sojoji daga sama su zo su dinga buɗe musu wuta suna kashe su, su kashe mutum 20 a ciki. Wannan wani irin zalunci ne? Wannan wani irin zalunci ne? Wai su gwamnati, su wannan sojojin da saman nan yanzu, wandan uban babansu, su meye matsalar su? Shin ba su iya jirgin ba ne, ko ba su iya mota ba, ba su iya bindiga ba ne? Menene matsalar su? Shikenan mu mun zama dabbobi mutanen arewa, mun zama mahaukata, mun san ba mu san abin da muke ba. Idan kai bidiyon ma ba za ma a kalla ba, in ma an kalla ba za a yi sharing ba, kawai za a ɗauka kai mahaukaci ne, kai baka san abin da kake ba, kai baka da aikin yi, kai kawai ka zo ne kawai dan zaune gari banza ne, baka da aikin yi, ka ɗauka ɗauki kyamara ka ce bari kai bidiyo dan ka ɓata wa wasu rai. Idan lokaci da tare ƙure mana, ko kuma lokacin mun riga mun mutu, to lokacin za ku iya tunawa da wannan maganganun da muke ga muku. Domin wallahi wa'anda muke magana a kansu ko nawa za su iya kashewa domin su ga an kashe mu. Kuma ko ta wannan hali suna so su ga ba ma raye, balantana mu ci gaba da gaya muku. Sun fi so a ci gaba da haka ta kashe ku kafin ku ankara ku riga kun gama karewa, kafin ku ankara ƙarfin ku ya riga ya rage, ko kun ci ku ɗauki mataki an riga an karar da ƙarfin ku. To ba mu sani ba ko sai an kashe mun ne lokacin za ku tuna ku ce kai Allah sarki, da mun ji magana suwa ne, da mun ɗauki mataki, da mun ɗauki mataki tun lokacin da sauran ƙarfin mu. Ku duba ku gani, yau shekara kusan 18 ana kashe mu a arewacin Najeriya, amma babu abin da muka iya, babu abin da muka iya. Kuma ga lokaci na ƙure mana, ba mu da noma, ba mu da kiwo, ba mu da kasuwanci, an cinye ƙauyukanmu, an shiga biranenmu, masu kuɗin mu kashe su ake yi, manyan sojojin mu kashe su ake, duk wani jarumi na ma an karar da shi. Amma yan arewacin Najeriya mun zauna mun yi tagumi. Mu ba mu yi alƙunutu ba, mu ba mu fito mun yi zanga-zanga ba, mu ba mu fito mun yi. Dan girman Allah yan arewacin Najeriya, yan arewacin Najeriya, a ranar samun yanci ku fito mu yi zanga-zanga, asalin zanga-zanga.